بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Mai girma gwamnan jiha, Engineer Abba Kabir Yusuf, mai girma gwamnan jihar Katsina, mai girma Senator Rabiu Musa Kwankwaso, masu girma mataimakan gwamnoni da wakilansu, kwamishinoni, ciyamomi, ma'aikatan gwamnati, manyan baƙi, kowa da sunansa da laƙabinsa da martabarsa, masu martaba sarakuna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan takaitaccen jawabi na godiya ne ga mai girma gwamna da gwamnati akan wannan jarumin aikin da suka yi na taimakawa wajen tabbatar da tsaro a ƙauyukanmu da unguwanni. A madadin dukkanin sarakuna, muna tabbatarwa da gwamnati tun lokacin da aka shawarce mu akan kafa wannan ƙungiya, mun ba da goyon baya. Muna fata bayan waɗannan ma za a ƙara waɗansu, kuma muna fata idan sun je ƙauyukansu da unguwanninsu za su samu matasa nagari da za su yi wa tarbiyya su taimaka musu. Saboda harkar tsaro yanzu ba za a bari kawai a hannun gwamnati ko 'yan sanda ko sojoji ba. Dukkaninmu ya kamata mu zama jami'an tsaro. Muna ƙara kira ga al'umma, dukkan abin da aka gani wanda ba a yarda da shi ba, da dukkanin baƙuwar fuska, da dukkanin mutumin da ya nuna waɗansu halaye, a yi maza-maza a sanar da jami'an tsaro ko ta kan waɗannan da aka wakilta, muke gani yanzu, ko 'yan vigilante ko 'yan sanda, saboda ɗaukar mataki na gaggawa. Haka kuma mu ci gaba da addu'a kamar yadda ake faɗa ko da yaushe, ita ce makarinmu. Allah ya kare ƙasarmu, Allah ya kare rayukanmu da dukiyarmu da mutuncinmu, Allah ya tsare Kano. Daga ƙarshe, muna fata gwamnatoci da suke maƙwabta za su haɗa kai. Muna buƙatar haɗin kai tsakanin Kano da Katsina da Jigawa da sauran jihohi saboda abin da ya shafi tsaro a iyakoki. Allah ya muku jagora. Dukkanin inda ake damuwan nan, Katsina, Zamfara, ko ina ne a ƙasar nan, Allah ya yaye musu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.